Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo akan yadda za ka magance dukkanin wata matsala ta WhatsApp, musamman ta "You need the official WhatsApp to use this account" da kuma ɓangaren banning na account na WhatsApp. Mutane suna fama da wannan matsalar ta banning na WhatsApp ko kuma "You need the official WhatsApp to use this account". Sau da dama za ka ji mutane suna tambayar mu, don Allah ta yaya zan gyara WhatsApp ɗina, an yi banning ɗinsa ko kuma yana rubuta min "You need the official WhatsApp to use this account". To in Allah ya so ya yarda ku biyo ni cikin wannan bidiyo, zan nuna mana hanya ta biyu ko mafi sauƙi da za ku bi domin ku gyara wannan matsala cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, don Allah kar ku manta.
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin
Hanya mafi sauƙi da za ku bi domin ku gyara WhatsApp ɗinku idan ya samu matsala, musamman wannan matsalar da take yawan faruwa ga WhatsApp ɗin mutane da dama kuma suke mana tambaya a kanta, ita ce ta "You need the official WhatsApp to use this account" ko kuma banning na account na Facebook na WhatsApp ɗinsu. Domin mutane da dama akan yi banning na WhatsApp ɗinsu kuma su yi ta mana tambaya don Allah ta yaya za su bi domin su gyara wannan matsalar. To ga hanya mafi sauƙi da za a bi domin a gyara wannan matsalar cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. To idan kana son gyara wannan matsalar, za ka shigo cikin menu ɗinka. Bayan ka shigo cikin menu ɗinka, sai ka lalubo application ɗinka na Chrome ko ka nemo browser ɗinka ta Chrome, sai ka taɓa ta ka shiga kamar haka. Za ku ga gurin yayi baƙi, security ne wanda yake mana screen recording, za ku ga gurin yayi baƙi. Yayin da ta buɗe maka fuska Chrome ɗin, browser Chrome ɗinka kamar haka, to sai ka taɓa wajen searching ɗin nan. Bayan ka taɓa wajen searching ɗin nan, sai ka rubuta WhatsApp support. Yawwa, za ka rubuta WhatsApp support kamar haka, sai ka taɓa, ka danna, ka taɓa wajen searching. To da zarar ya buɗo ma fuska kamar haka, wannan na farkon gashi nan aka ce contact WhatsApp, to sai ka taɓa shi kamar haka ka shiga. To shi ma zai buɗo ma fuska kamar haka. Idan ka duba daga nan ƙasa, gashi nan wani guri aka ce contact us, to sai ka taɓa wajen wannan contact us ɗin nan. To zai buɗo ma fuska kamar yadda kake gani ɗin nan, sai ka yo sama. Bayan ka yo sama, za ka ga ga wani guri nan an sa phone number. "Please provide the phone number you use for your WhatsApp account." To suka ce ka sanya WhatsApp number ɗinka da kake yin amfani da ita ta account ɗin da aka yi ma banning na WhatsApp ɗin. To a nan abin da ake so, nan zaɓin nan na farko gashi nan an sa US +1 ɗin nan, to nan za ka zaɓi ƙasarka da kake ciki, sai ka shiga domin ka zaɓi ƙasarka da kake ciki, ka taɓa shi kamar haka, za ka ga gashi nan sun watso ma ƙasashe iri daban-daban. To sai ka zaɓi ƙasar da kake ciki. Ni da yake ɗan Najeriya ne, gashi na zaɓi Najeriya, gashi nan Nigeria +234. To bayan ka zaɓo ƙasar da kake ciki, sai ka sa lambar wayar da aka yi ma banning ɗin, ma'ana wacce kake so a gyara ma matsalar naka ta WhatsApp, kamar a ce haka take. To bayan ka gama sanya lambar kamar haka, gashi nan a ɓangaren, sai ka sake yo sama, sai ka sanya email ɗinka kuma a nan. To bayan ka sa email ɗinka nan, gashi nan email address, sai ka sa confirm email address, sai ka sake maimaita ita wannan email ɗin dai ta farko da ka sanya kamar haka. To.
Bayan ka sake sanya ta, sai ka sake yin sama. Gashi nan aka ce "How do you use WhatsApp?" Da wannan, da me kake yin amfani da WhatsApp ɗin? Da Android ne ko da iPhone ne ko da kwamfuta ne, desktop ko laptop? To sai ka zaɓa duk wanda kake amfani da shi, ko iPhone ne kake ko wata na'ura ce ta daban kake yin amfani da WhatsApp ɗin. To mu da yake yawancin mu Android ne, to sai ka taɓa a Android kamar haka. To za ka ga wannan blue ɗin ya dawo kai da green ɗin nan a zagaye. To sai ka sake yo sama. To bayan ka yo sama, a nan aka ce "Please enter your message below", ma'ana nan ka rubuta abin da yake damun ka, ko kuma abin da ya sa aka yi ma banning ɗin, ko kuma abin da ya dame ka ɗin, ma'ana ka rubuta matsalar ka a nan gurin dai. To ni yanzu na riga na rubuta matsalar, zan taɓa ne domin in yi pasting ɗinta. To in ka ga dama za ka iya rubuta abin da ka ga na rubuta ɗin gashi kamar haka. Gashi na yi paste ɗinsa. Gashi zan dawo mana da shi tun daga farko. Gashi nan na ce, "Dear WhatsApp support team, I hope this message find you well. I am writing to kindly request the unbanning of my WhatsApp number, which was recently banned from the platform. I believe this action might have been taken inadvertently or due to a misunderstanding. I use WhatsApp as a essential mean of communication with my friend, family and the" Gashi nan dai har zuwa ƙarshe gashi nan. Sai ka bi ka gashi nan za ku gani, gashi nan ina tafiya da shi a hankali. Da ike screen recording nake yi. Gashi nan, "I kindly request you review my account and consider lifting the ban." To gashi nan bayan ka gama sai ka ce "Please let me know if there is any additional information required from my end to facilitate the review process. I eagerly await your response and hope for a positive resolution to this issue. Thank you for your attention to this matter." To kana gama rubuta musu kamar wannan ɗin nan, da ka ƙara yo sama za ka ga ga guri nan an rubuta next step. To sai ka taɓa wannan next step ɗin kamar haka. Ka gyara WhatsApp ɗinka idan kamfanin WhatsApp sun riga sun yi ma banning ɗinsa cikin sauƙi ba tare da wani ɓata lokaci ba. To don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan like ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana ƙararrawar nan ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Ko baka rubuta wannan rubutun gabaki ɗaya ba, to za ka iya rubuta ko da rabinsa ne ya wadatar, amma ka tabbatar wannan rubutun na ƙarshe ka sanya shi, "Thank you for your attention to this matter. Sincerely." Shikenan. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.